Fi yaumi Ashura, a cikin ranar Ashura. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama za ta kasance ne fi yaumi Ashura, a cikin ranar Ashura. Qala al-faqih, masani ya faɗa, rahimahullahu ta'ala, rahman Allah tabbata a gare sa: حدثنا محمد فلل، حدثنا محمد ابن فضل، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا إبراهيم بن يوسف، حدثنا المسيب ابن أبي بكر عن عكرمة رضي الله تعالى عنه قال، ياتي يوم عاشوراء، أرانا عاشوراء، وهو يوم الذي تاب فيه على آدم، رانا da aka karɓi tuban annabi Adam. Wa huwa yawmul ladhi ahabada fihi Nuha fi safinati, a ranar ne aka fitar da wato annabi Nuhu daga wannan cikin jirgi da ya shiga. Fasamahu, sai suka yi azumin ranar, shukuran, domin godiya. Allah ya fitar da su daga wannan ruwa da aka yi daga wannan cikin jirgi, sai suka gode ma Allah, suka yi azumi a wannan rana. Wa huwa yawmul ladhi agraqa fir'auna, a ranar ne kuma aka notar da Fir'auna. Wa galaqa bahra libani wa falaqal bahra, aka kekketa teku, libani Isra'il, ga bani Isra'ila. Fasamuhu, sai suka yi azumin ranar Ashura. Fa inistada'ata, ya ce idan ka so, Allah ya futuka, kakka bari wato wannan ranar ta tsire maka, saumahu, wato azumin sa. Fa fa'alka, aikata in ka samu iko. Kala, ya ce haddasna Muhammad, Muhammad ya zantar da mu, bin Fadil dan Fadil, haddasna Muhammad, Muhammad ya zantar da mu, bin Jafar dan Jafar, haddasna Ibrahim, Ibrahim ya zantar da mu, bin Yusuf dan Yusuf, haddasna daga Ibrahim, an Muhammad, daga Muhammad bin Maisara ta ɗan Maisara. Kala, ya ce balagna, labari ya zo muna, anna man wasa'a, duk wanda ya yalwata, ala iyalihi, akan iyalinsa, ya yalwata musu na abinci, yawma Ashura, a ya ba su abinci mai kyau, ya cika cikinsu da kyau, wa wasa alahu, ya yalwata alaihi, a gare su, wa wasa Allahu, Allah zai yalwata alaihi, a gare su, sa'ir sanati, dukkan shekaran. In dai bawa ya yalwata ma iyalin shi a wannan rana na Ashura, aka yi abubuwa masu kyau mai daɗi, aka ci, kowa ya nishaɗi, to Allah shi ma zai yassare mishi a wannan shekaran dukkan abin da zai ci mai kyau mai daɗi kuma a cikin wannan shekaran, in Allah ya so. Kala Sufyan, Sufyan ya ce jarrabnahu, na jarraba wannan, na yi ma iyali na komai da komai da ya kamata a wannan rana. Fa wajadnahu, kuma ni ma na samu a wannan shekaran duk Allah ya yalwata min shi, kazalika, kamar yadda aka faɗi. Waruya, an ruwaito Sa'id bin Jubair, daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, daga dan Abbas, radiyallahu ta'ala anhu ma, yadda Allah tabbata a gare su, kala, ya ce qaddama nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabato garin Madina. Fa wajada yahudu, sai ya samu Yahudawa, yasumuna, suna yin azumi, yawma Ashura, ranar Ashura. Fasa'alahum, sai tambaye su, an zalika, akan haka, me yasa suke azumin ranar Ashura? Faqalu, sai suka ce inna hazal yawma, wannan wuni, azhara Allahu fihi Musa, Allah wato ya bayyanar da annabi Musa, wa bani, ya tseratar da annabi Musa, wa bani Isra'il, wato da bani Isra'il, ala qaumi Fir'auna, bisa mutanen Fir'auna. Fa nahanu, sai muka kasance mu, nasumuhu, muna wato azumin wannan rana, ta'aziman lahu, domin girmamawa da abin da Allah ya muna a wannan rana na tseratar da annabi Musa da mutanensa, aka notar da kuma mutanen Fir'auna. Shi yasa muke girmama wannan rana, muke azumin wannan rana. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce nahanu aula bi Musa, ai mu muka fi ku kusanci da annabi Musa, minkun, daga gare ku. Fa amara bi saumihi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurci sabansa da azumin wannan rana. Qala al-faqih, sai faqih masani ya faɗa, Allahu anhu, yadda Allah tabbata a gare sa: kad ihtalafu, malamai sun yi saɓani, fi tafsiri hadha al-yawm, a cikin tafsirin wannan rana. Kala ba'aluhum, wasu ba'ali suka ce inna ma sunniya Ashura, an ambace ta dai da Ashura, li'annahu, domin cewa ita, ashara yawmin min Muharram, ita ne rana na 10 daga watan al-Muharram, shi yasa ake ce mata Ashura. Wa qala ba'alun, wasu kuma suka ce li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, a karama fihi asharata min al-anbiya, ya girmama annabawa guda 10, bi ashari karamatin, da karamomi guda 10. Na farko, taballahu ala Adam, Allah ya karɓi tuban annabi Adam, yawma Ashura, ranar Ashura. Warafa Allahu ta'ala Idris, Allah ya ɗaukaka annabi Idris, makanan aliya, bigiri mai tsawo mai girma.